Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.
To a cikin shekarun baya-bayan nan ana samun ƙaruwar satar ɗalibai a makarantu a sassa daban-daban na ƙasar nan. Tun daga shekarar 2014 da 'yan Boko Haram suka sace ɗaliban makarantar sakandaren mata ta Chibok a jihar Borno, lamarin ya zama tamkar wata sara, inda 'yan bindiga kan farwa makarantu tare da kwasar ɗalibai, a wasu lokutan ma har da malamansu. A shekarar 2021 ce ta zama mafi muni dangane da satar ɗalibai a makarantun Najeriya, inda aka yi hari a makarantu shida da suka hada da Jangebe a Zamfara, sai Kagara da Tegina a jihar Naija, sai kuma kwalejin ayyukan gandun daji da jami'ar Greenfield a jihar Kaduna. Hari na baya-bayan nan shine na wannan mako da aka kai wa makarantar gwamnati a Kuriga da ke jihar Kaduna. Idan muka fara da batun sace ɗaliban sakandaren Chibok a jihar Borno. Idan za a yi tunawa, a ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2014 ne mayaƙan Boko Haram suka kai wani hari makarantar sakandaren mata da ke Chibok a jihar Borno, inda suka sace ɗalibai masu yawa. Mayaƙan ɗauke da manyan bindigogi sun shiga garin da tsakar dare, suka tashi mazauna garin da ƙara harbi kafin su kutsa cikin ɗakunan kwanan ɗaliban, inda suka loda su a motoci sannan suka yi awon gaba da 'yan mata 276. Wannan hari shine irin sa na farko da mahara suka sace ɗalibai a makaranta. Batun satar ɗaliban ya ja hankalin duniya baki ɗaya. Hakan ya sa ƙasashen duniya suka yi ta sukar gwamnatin Najeriya ta wancan lokaci bisa rashin ɗaukar mataki. Hasali ma an ƙirƙiro maudu'in Bring Back Our Girls a shafin Twitter, wanda ke nufin a dawo da 'ya'yanmu mata. Inda fitattun mutane ciki har da mai ɗakin tsohon shugaban Amurka suka riƙa yayatawa domin jan hankalin hukumomin Najeriya a wancan lokaci su ɗauki mataki. Ko da yake an ceto galibinsu lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi mulkin Najeriya, amma har yanzu wasu na hannun mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram. To ita ma dai sakandaren mata ta Dapchi ta gamu da irin wannan bala'i. Idan dai za a yi tunawa, a watan Fabrairun shekarar 2018 ne wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne suka kai hari makarantar mata da ke garin Dapchi na jihar Yobe, sannan suka sace ɗalibai 110. Lamarin ya faru ne kusan shekaru 4 bayan sace 'yan matan makarantar Chibok. Bayan sace su ne gwamnatin tarayya ta tura sojojin sama da sauran jami'an tsaro domin ceto 'yan makarantar. Gwamnan jihar Yobe na wancan lokaci, Ibrahim Gaidam, ya ɗora alhakin sace matan akan sojojin Najeriya, waɗanda ya zarga da janye shingen binciken ababen hawa daga garin na Dapchi. Lamarin da ya ce shi ya baiwa Boko Haram damar sace ɗaliban. An dai saki 104 daga cikinsu a watan Maris ɗin shekarar 2018, yayin da biyar suka mutu a ranar da aka sace su. Amma har yanzu yarinya ɗaya mai suna Leah Sharibu na ci gaba da kasancewa a hannun mayaƙan na Boko Haram, waɗanda suka ƙi yarda sake ta saboda ta ce ba za ta bar addinin ta na Kirista ba. To ita ma dai sakandaren kimiyya ta ƙaramar hukumar Kankara da ke jihar Katsina ta gamu da irin wannan basifa. Inda a watan Disamba shekarar 2020 ne wasu 'yan bindiga suka kai hari makarantar sakandaren kimiyya ta maza da ke garin Kankara, wanda ke jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. 'Yan bindigar sun sace ɗalibai fiye da 300, inda suka yi doguwar tafiya da su zuwa wasu dazuka da ke jihar Zamfara, wadda ita ma ke fama da matsalar rashin tsaro. Satar ɗaliban makarantar ta janyo rudani bayan da shugaban wani ɓangare na ƙungiyar Boko Haram, Abubakar Shekau, ya ce mayakansa ne suka sace ɗaliban. Sai dai daga bisani hukumomi a jihar Katsina da Zamfara sun ce masu satar mutane ne suka sace ɗaliban. Bayan wasu kwanaki ne 'yan fashin daji suka saki ɗalibai 340 daga dajin jihar Zamfara bayan gwamnan jihar na wancan lokaci, Bello Matawalle, ya ce ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah ta shiga tsakani. To makamanciyar irin wannan masifa dai ta faɗawa makarantar mata ta Jangebe, wanda a cikin watan Fabrairun shekarar 2021 ma 'yan bindiga sun kai hari makarantar kwana ta mata da ke garin Jangebe a jihar Zamfara, inda suka sace kimanin ɗalibai 317. Wani shaida a lokacin ya tabbatarwa da manema labarai cewa an sace 'yan mata kusan 300 ne sakamakon ƙirga dukkan 'yan makarantar da suka rage bayan barayin sun tafi. Shi ma dai wannan hari ya ja hankalin mutane da dama a ciki da wajen Najeriya, inda aka riƙa kiraye-kirayen samar da jami'an tsaro a harabar makarantun kwana domin baiwa ɗalibai tsaro. Harin da ya sa a wancan lokaci gwamnatin jihar ta rufe mafi yawan makarantun kwana da ke nesa da gari. To ita ma dai makarantar Kagara ta gamu da irin wannan ibtila'i, inda a ranar Talata 16 ga watan Fabrairun shekarar 2021 wasu 'yan bindiga suka shiga makarantar sakandaren maza da ke garin na Kagara a jihar Neja, Inda suka yi awon gaba da wasu daga cikin ɗaliban tare da wasu malamansu da kuma wasu iyalan malaman. A wancan lokaci dai shugaban makarantar ya shaidawa manema labarai cewa akwai ɗalibai kusan 600 a makarantar ta kwana lokacin da lamarin ya faru. Sai dai daga bisani gwamnan jihar Neja na wancan lokacin, Abubakar Sani Bello, ya ce an kwashe ɗalibai 27 da ma'aikata uku haɗi da iyalansu 12. To kwatankwacin irin wancan bala'i da ya faɗa wa makarantar ta Kagara shi ne faɗawa kwalejin ayyukan gandun daji da ke a jihar Kaduna, inda a cikin watan Maris ɗin shekarar 2021 ma wasu mahara ɗauke da makamai sun afkawa kwalejin horar da harkokin noma da harkokin gandun daji ta gwamnatin tarayya, wato Federal College of Forestry Mechanization, a unguwar Mando a garin Kaduna, inda suka sace ɗalibai kimanin 30. To a dai jihar Kaduna ita ma dai makarantar Greenfield a watan Afrilun shekarar 2021 ne kuma hukumomi a jihar ta Kaduna da ke arewacin Najeriya suka tabbatarwa da manema labarai cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari kan jami'ar Greenfield da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja, inda suka sace ɗalibai da dama. Ita ma dai a nata ɓangaren rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna ta tabbatar da kai harin tare da sace ɗalibai masu yawa. An dai sace ɗaliban ne da suka hada da maza da mata daga ɗakunan su a lokacin da suka kwanta barci. To kwatankwacin irin wannan bala'i ya faɗa wa makarantar Islamiyyar ta Gina, inda a ranar 30 ga watan Mayun shekarar 2021 wasu 'yan bindiga akan babura suka shiga garin ta Gina a jihar Naija, inda suka yi kutsa makarantar Islamiyya ta Salihu Tanko Islamic School, inda suka sace ɗalibai kimanin 150. Wasu gano sun shaidawa manema labarai cewa 'yan bindigar sun riƙa harbi kan mai uwa da wabi kafin daga bisani su ɗauke ɗaliban. Sai dai cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar a wancan lokaci, ta ce an harbi mutum biyu a lokacin harin, kuma an tabbatar da mutuwar ɗaya daga ciki yayin da guda ɗaya ke cikin mawuyacin hali. A lokacin shugaban makarantar ya shaidawa manema labarai cewa akwai sama da ɗalibai 200 a cikin makarantar lokacin da 'yan bindigar suka shiga cikin harabar makarantar, amma adadin ɗaliban makarantar shine 302. To ita ma dai kwalejin tarayya ta Yawuri ta gamu da irin wancan bala'i, inda idan za a yi tunawa a watan Yunin shekarar 2021 wasu mahara suka kaddamar da hari kan makarantar kwanan ɗalibai ta FGC Yawuri da ke a jihar Kebbi, inda suka yi garkuwa da ɗalibai masu yawa. Bayanai dai sun ce 'yan bindigar sun tafi da ɗalibai masu yawa sannan suka harbi wasu daga cikinsu. Wani mutum da ya ga lokacin da lamarin ya faru ya faɗa wa BBC cewa 'yan bindigar sun ci ƙarfin 'yan sanda da ke gadin makarantar sannan suka ƙwace motoci ƙirar Toyota Hilux daga wurinsu, suka zuba ɗaliban a ciki sannan suka tafi da su. Maharan sun kuma harbi ɗalibai da dama da suka yi ƙunƙurin tserewa, inda bayan tafiyar maharan aka kai su asibiti don yi masu maganin raunukan da suka samu. To ita ma dai makarantar firamare da sakandare ta Kuriga ta game da irin wannan bala'i, wanda a ranar Alhamis da ta gabata ne wasu 'yan bindiga suka yi wa makarantar firamare da karamar sakandaren Kuriga da ke yankin karamar hukumar Cikun da ke a jihar Kaduna ƙawanya tare da awon gaba da wasu ɗalibai kimanin 287 da malamin su guda ɗaya, ko da yake shi malamin ya samu kuɓuta. A lokacin da gwamnan jihar Uba Sani ya kai ziyara garin, malamin da ya kuɓutar ya shaida musu cewa maharan sun zo makarantar ne daidai lokacin da aka kammala taron ɗalibai, wato assembly. Malamin ya ce an ɗauki ɗaliban makarantar sakandaren kimanin 187, sai kuma na firamare 125 aka kaɗa su daji. Sai dai malamin ya ce da suka fara tafiya shi da wasu ɗalibai kimanin 25 sun kuɓuta. Gwamnan jihar ya yi kira ga mazauna garin su kwantar da hankula, yana mai cewa gwamnati za ta yi duk abin da ya dace domin kuɓutar da sauran ɗaliban. To satar ɗalibai da 'yan bindiga suka yi na ƙarshe a Najeriya shine wanda wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai suka kai hari ƙauyen Gidan Bakuso da ke yankin ƙaramar hukumar Gada a jihar Sokoto tare da sace ɗalibai kusan 25 a wata tsangaya. Maharan sun farwa garin ne da tsakar daren ranar Juma'a lokacin da ɗaliban ke barci. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Ahmad Rufa'i ya shaidawa manema labarai cewa ko yanzu rundunar bata samu labarin ba, amma ta aiki da jami'anta zuwa yankin don tabbatar da ainihin abin da ya faru. Ammar Wakili Shanono, SNN Hausa, daga Kano a
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.
Najeriya.